المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, manyan shugabanni, jagorori a cikin soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su suka riƙe hannayenmu suka nuna mana hanya ɗaya ce da ake bi a tsira, ita ce hanyar soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a waɗanda Allah ya arzuta mu zama da su a wannan mazauni, musamman ɗaya daga cikin malamanmu kuma jagoranmu, Maulana Al'imam al-Doktor Hamza, wanda abin da ya gabatar yanzu cewa in fara yin magana kafin shi, wallahi tarbiyya ce. Idan ana tafiya da babba da yaro, wa ake sawa a gaba? Yaro ake turawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji wani abun mamaki, a lokutan da a tarbiyyar da aka saba muke gani, idan ana tafiya malami da almajirai, sai kaga an sa malam a gaba. Amma manzon Allah shi ba haka yake ba, sai ya tura sahabbai a gaba, ya suqu sahaban wal mala'iku tatba'u, yana cewa khallu zahari ko khallu wara'i lil mala'ika. Daka Maulana Imam da ya ce in fara magana, to haka ne daman jagoranci yake. Idan na zo na ɗan jagwalgwala, abin da na ɓata za su biyo baya su gyara. La'alla bayan nan kuma sai su gwada abin da suke so mu zama ɗin, hanyar da suka ɗora mu muna kai, sai su gode wa Allah in sun gano muna kai. Mun karkace, sai su gyara mu. Da haka Maulana, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara tsawaita rayuwa, Allah ya biya dukkan muradi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A daga cikin waɗanda muke tare da su a wannan mazauni mai albarka, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu, jagororinmu, waɗanda ni dai a abin da idona ya nuna min a mu'amala da na yi da mutane da yawa, zan iya cewa samun irinsu kaɗan ne, ban ce babu ba, ana samu, ana samu. Allah shi kaɗai ne ɗaya, amma duk abin da ba Allah ba akwai irin shi. Da haka ana samun irinsu, sai dai sun yi ƙaranci ne. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana ire-irensu a dukkan mujtama'at ɗinmu. Shine Alhaji Suleiman Khamis. Ba zan iya bayanin wane ne Alhaji Suleiman Khamis ba, amma dai a kyakkyawan fatan da muke yi masa da kuma godiyar da muke yi masa, muke taya shi godiyar Allah. Allah ya san wane ne shi, menene shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wane ne shi, menene shi. Ba yadda takaitawa cikin hidima na lamarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana ire-iren su, Allah ya tsawaita mana rayuwansu, Allah ya riƙo da zuri'ansu bayan su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya bukatunsu a cikin komai. A sauran shugabanninmu, jagororin wannan zawiya mai albarka, da kuma babanmu Dakta, wanda Maulana muna godiya da bibiya da ake yi, sai dai muna kullun jiran mulahazat ɗinku da ɗora mu akan hanya inda muka yi kuskure. A shugabannin wannan makaranta, musamman wanda ya zama shine mai gayyatar mu, mai masaukin mu, Lieutenant Colonel Suleiman Nasir Suleiman ko da sauran shugabannin wannan makaranta, da kuma malami na wanda Allah ya sa bana bai zo ba amma ya zo, shine Maulana Al-Imam Mustapha Yusuf Adinga, da dukkan mahalarta, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mujaddidan.
Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya arzikta mu samun kanmu a wannan wuri a daidai wannan lokaci. Ya kamata koyaushe mu riƙa kallon ni'ima kuma mu girmama wannan ni'imar. Idan muka kalli cewa yanzu a nan daidai wannan lokacin da mu muke nan, wani ba a nan yake ba, kuma a inda yake shi kanshi da za ka tambaye shi in ka tashi daga nan ko kuma a kaddara mutuwa ta iske ka a nan, zai ce Allah kiyaye. Wato shi ma ya san inda yake ba nan ya dace ya samu kanshi ba, amma kaddara azaliya sai ta rubuta masa ta same shi a can, mu kuma ta same mu a nan. Nawa muka ba Allah ya rubuta mu ne a nan ɗin? Da fa ya so mu ne a can, na can ɗin da shi ne a nan. To shi ɗin wancan wane laifi ya yi wa ƙaddara tun kafin samuwar shi ta rubuta shi a same shi a can? Wannan abin sunan shi tsantsar zaɓi. To yau idan kana neman wani wuri mai albarka, ina yawan faɗa, wasu sai su ɗauka mubalaga ce, kuma zamanin social media yanzu nan baka aune ba sai a yanke wata 'yar magana ka ai ta zagin ka a ce ka yi sabo. Amma ina maimaitawa mil afami cewa duk wani taro da ka sani a duniya wanda duk ka tuno, wallahi hashi nake nufi, ban cire kowane taro ba. Duk wanda ka tuno in dai sunan shi taro, hashi nake nufi, bai kai taron maulidi ba. Ni ban yi istisna'i ba. Abin da yasa kowane taro yana yin daraja ne saboda abin da ya tara taron, dalilin taron. Wannan taron tsantsar soyayyar manzan Allah ce, tsantsa ba haɗi. To ba za ka samu taron da za ka haɗa shi da irin shi ba sai dai irin shi. Shi yasa Shehu Mushibra radiyallahu anhu in ya zo janabin manzon Allah, in zai yi tashbihi sai wani irin tashbihi. Ni a rabaraban tashbihi na malaman balaga ni ban taɓa sani irin wannan tashbihin ba. Misali ya ce wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu. Yace ni ina ganin idanuwan manzon Allah suna kama da idanuwan shi. A ƙa'ida a tashbihi wajahu shabahi din ana so ka kawo wani abu daban wanda amma ya fi mushabbaha bayyana, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi duk abin da kake so ka shabbaha ɗin. To sai ya ga da me zai shabbaha manzan Allah wanda ya fi manzan Allah, sai ce to wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu, ni na ga idanuwan manzan Allah suna kama da idanuwan manzan Allah. Da haka yana so in ce wannan taron na maulidi in an aike ka neman wani taro kamar shi sai dai kamar shi. In ba haka ba sai in ka samo wani taro wanda tsantsar soyayyar manzan Allah ta haɗa shi ba haɗi, to shikenan sai ka haɗa shi da irin wannan, to kuma zaka iske shi ne wannan ɗin da ire-iren shi. To yau da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe mu ya sanya mu a irin wannan taron, ba abin da ya ragu gare mu sai mu gode wa Allah. Wallahi na yi imani duk wanda yake a nan yau da za a ce a bashi zaɓi da a ɗauki ranka a taron nan da a bari sai bayan kun tashi ka tafi hanyar gida, wanne ka zaɓa? Duk za mu ce a ɗauke mu a nan. Saboda kai tsaye daga nan sai wannan busharar ta manzon Allah wadda ta zo a hadisai biyu mabambanta da riwayoyi daban-daban. Riwayan farko, sahabin nan da ya zo gaban manzon Allah a Arabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ibn Malik ko, yaushe za a tashi alkiyama? Manzon Allah ya shiru ya ƙyale shi. Ya sake bin shi ya tambaya yaushe za a tashi alkiyama? Manzon Allah ya ƙyale shi. Da yana ta uku sai annabi ya ce me tanadinka kake ta zumudi haka kiyaman nan? Me tanadinka kake ta zumudi? Wani majazubin sahabi ne fa. Sai ya ce a a ya rasulullahi, dan tanadin kam ina da shi, amma fa ba na su sallah ba ne ko azumi, a ba su ba ne, tanadin soyayya ne, soyayyar ka ne ya rasulullah. Sai ga manzo Allah yayi murmushi ya ce anta ma'a man ahbabta, Kana tare da wanda kake so, ko almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Dan haka tunda me ya haɗa mu a nan soyayya da zafi zafinta, yau da Allah zai ɗauki ranmu daga nan dare birki gaban manzon Allah da alƙawarin shi, wannan alƙawarin da baya sabawa. A lokacin Sayyidina Anas ibn Malik ya ce ba mu taɓa yin murna da farin ciki da wata magana ba bayan shigan mu musulunci kamar radda manzon Allah ya ce mutum yana tare da wanda yake so. To ai an yi musu shortcut. Ina hadisin Thauban wanda saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Me ya faru da shi? Shi ɗaya ne daga cikin hadiman manzon Allah. Kuma idan aka ce an zo lokacin rabuwa yayi, Annabi alaihi salatu wasalam ya shiga gida, kaga kafin ya fito ji yake duniyar duk ta yi masa kunci, ta yi duhu, saboda baya ganin manzon Allah. Wani lokaci ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fuskar shi da alaman damuwa an rubuta akan fuskar shi. Manzon Allah ya ce da ganin fuskar Thauban akwai damuwa, me yake damunka? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, ka san ni mutum ne mai yawan sanka, mutum ne da bana iya haƙurin rabuwa da kai. Ya ce yanzu kawai abin da na tuno ya ɓata min rai ya sanya min tashin hankali, lahira na tuno. Saboda idan muka je, kaga dai yanzu a duniya ana samun dai time by time kana fitowa muna ganin ka. Za fa mu je lahira, kana can aljanna irin taku ta yan first class. Yace ni kuma in ma na shiga aljannan ina irin tamu. Dan haka yaushe zan ganka ya Rasulullah? An raba mana gida. Kaga shi bakin cikin shi da mutuwa ba wai su maganan azaban kabari ba, man rabbuka, wani munkarin da nakirin, wani zaba da Allah ya wuce wannan. Shi babbar azaba a wurin shi yana aljanna bai ganin manzon Allah. Yana aljanna bai ganin manzon Allah, shi azaba ne a wurin shi. Baya murna da wannan aljannan. Dan Allah maganan Shehu a diwani bata dawo ba. Walaula tizadun fil jinani bi nashrihi lama hanna nahwa al khuldi kullu mubassari, bata dawo ba. Daga nan Shehu Ibrahim ya cire ta. A gaban manzo Allah aka zo aka yi ta ta ƙare. Yau gashi yana ya tabbata zai shiga aljanna, amma bakin ciki yake da wannan aljanna tun da baya ganin manzon Allah. Sai Allah ya saukar da ayar nan da take ce in dai an bi Allah an bi manzon Allah, to wanda duk yayi haka yana tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima. Su ko waɗanda Allah ya wa ni'ima Allah ce guda huɗu ne: annabi'ina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Daka wannan ita ce soyayya. Al'ummar musulmi, wannan haɗuwar da muka yi a yanzu nan, bari in ƙara tuna mana wani abu kawai. Shi wannan tunani ne, misali ne, zai iya yiwa ya hau, zai iya yiwa bai hau ba. Ina nufin ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, amma hankali ne ya isa zuwa ga wannan tunanin. Yau da muke zaune a nan ɗin nan, da za a tado Sayyiduna Abubakar a misali, sai ya zo gittawa ta waccan hanyar da muka shigo da mota, sai ya hangi taro da wuta duka da fitilu da lasfika, sai ya tsaya tambaya abokan tafiyan, can me ake yi? Ce wallahi can wasu al'ummar musulmi ne suka haɗu saboda wannan watan ne aka haifi Annabi Muhammadu. Ga su can suna ta ba da labarin shi, suna jin daɗi, suna yaban shi, kawai saboda watan haihuwar shi ya dawo. A zatanka sai na Bakar lekuwa zai ce kai amma dai Allah tsine muku, sai gaba. Wallahi ina mai tabbatar maka sai ya iso wurin nan. To ɗayan misalin da Abu Jahal ne ya zo gittawa ya leko. Ce wancan me suke cewa? Wallahi wannan babban makiyin naka ne da har ka mutu kana kin shi nan. Shi wai su ne suka taru suna ta yabo, wai saboda watan haihuwan shi ya dawo. Ya zo? To har yanzu ban so in yi wani abu a ga kamar na taɓa wasu mutane, amma dai nasiha ce zan jefa. Duk wanda ya gitta filin taron maulidi, ya ji a ran shi bai ji daɗi ba ana wa Annabi maulidi, to ya tabbata da Abu Jahalin ne ya zo tare za su wuce. Yadda ya wuce bai ji daɗi ba, haka shi ma zai biyo bayan shi baya jin daɗi.
Ba zai yi tare da Abubakar ba. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi rabawa, daman ba Suratul Waqi'a ta nuna mana ba, thullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirina, thullatun minal awwalina wa thullatun minal akhirin. Ai mu ne minal akhirin din, in ma wa qalilun din ne, in ma thullatun din ne, mu ne dai minal akhirin din. Yadda aka samu waɗancan na zamanin farko, zamanin manzon Allah, akwai magadansu, mu ne a cikin soyayyar manzon Allah. A yau ina so da zan yi wata magana, ya zama maudu'in da zan yi magana a kai shine soyayya da biyayya, almahabbatu wa ta'a. Akwai wani dalilin da yasa nake so in yi magana a kai a gurguje. Ana yawan damun mutane da cewa ita fa soyayyar Annabi ba fa komai take nufi ba sai yi masa ɗa'a kawai. Wallahi wanda ya faɗi wannan bai faɗi gaskiya ba. Mun yarda ɗa'a tana daga cikin alamomin soyayya, amma ba ita ce soyayya ba, hanyarsu daban-daban ne. Soyayya daban, ɗa'a daban. Bari in faɗi na farko. Ita soyayya ba a tilasta mutum a kanta, amma ɗa'a ana iya tilastawa. Zo ka yi, in ya ce ba zan yi ba, in ka matsa mar ya ga wuta sai ya yi. Amma soyayya, ka so ni, sai ce ba zan so ka ba, wallahi duk wutar da ka matsa masa ƙinka kawai zai ƙara yi. An gane bambanci na farko? Don haka ita soyayya kawai kyauta ce ta Allah da yake saka ta a zuciya, ba tilasti ba ne. Amma ɗa'a tilasti yana iya haifar da ita. Don haka idan muka kalli hadisan soyayyar manzan Allah, ita soyayyar soyayyar sunanta kawai, ɗa'ar ɗa'ar sunanta. Ba kuma ina so in buɗe ƙofa ba ga waɗanda za su ce kawai su suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama amma ba sa bin sunnar shi, ba sa koyi da sunnar shi. Albishirinmu, duk wannan faɗa-faɗan da ake, har yau ba a samu masoyin manzan Allah na gaske wanda aka fi shi bin manzan Allah ba, a samu ba. Yana daga wata baiwa da Allah yake wa soyayyar Annabi. In dai soyayyar wannan ta wanzu a zuciya, to za ka ga ta haifi ɗa'a, ba sa saɓawa. Duk wanda ka ji ya ce yana son Annabi amma ya kasa bin Annabi, to soyayyar da'awa ce, ko kuma a'a, wannan abin da kake gani rashin ɗa'a, kai ne kake ganin shi rashin ɗa'a, amma ƙila a wurin shi shi kusuri ne ɗan adam ya haifar masa da wannan. Na yi istisna'in wannan saboda ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah da ya samu shaidar soyayyar manzan Allah amma mai sabo yau da gobe, Abdullahi Himar. Hadisin Bukhari. Mashayin giya ne, amma bari ka ji, shi yana daga kamar akwai wani abu da ake yi a fadoji, sai a ce wane kamar wawan sarki mai zowa kawai yana ɗan barkwanci dan sarki ya ɗan yi raha ya yi dariya. To shi Abdullahi Himar a fadar manzan Allah kamar haka yake, yakan zo ya ɗan yi barkwanci, yakan sa Annabi dariya. Shi ko dama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum, wa huwa in dahiku dahik. Annabin ya zo cikin sahabbai yakan zauna tare da su a halinsu, in sun yi magana yayi magana, idan sun yi dariya shi ma sai yi dariya. Ko da yake malamai sun ruwaitar mana cewa kana dahikuhu tabassum, shi dariyar Annabi sai dai a ga yayi murmushi, ba dariya irin wannan dariya mai kashe zuciya ba. Yawwa, wannan ma shi ma wata rahamaniya ce ta manzon Allah. Shi yasa daga wata rahamar manzon Allah, da wani mutum zai zo daga ƙauye, "Hal fikum Muhammad, ya Muhammad," ya kuga murya, to Annabi baya amsa masa da murya sassauta, sai ya ɗaga muryar da ta fita, sai ce, "Na'am, ha ana." Ka san dalili? Saboda Allah ya kalli duniya duka ya ce la tarfa'u Aswatakum fawqa sautin nabi'i. Da haka wannan mutumin ƙauyen da ya zo, tun da annabi yana tausayin shi, da ya ɗaga murya ya kira shi da ƙarfi, da annabi ya amsa da murya ƙasa, abin da zai faru, qad rafa'a sautahu fawqa sauti rasulillahi. Menene zai biyo baya? An tahabata amalukum. To manzo Allah mai tausayi ne, bil mu'minin raufur rahim. In ka ɗaga murya ka masa magana, sai ya ɗaga muryar da ta fita ka, sai ya maka magana aƙalla dai har yanzu sautuka adna min sauti rasulillah, saboda tausayin manzo Allah. Haka yake zama da sahabbai. Haka idan Abdullahi Umar ya zo na barkwancin shi, annabi sai dariya. In ya gama ya tashi, sai zai samu giya ya kwankwada bayan haramcinta ya zo. Ka san daman matakan giya a Ƙur'ani guda huɗu ne. Matakin farko yabo, mataki na biyu yabo da zargi, fihi ma ismun kabiru manafi'u lin-nasi. Mataki na uku, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu wa taqulun. Mataki na huɗu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai suka ce intahaina, intahaina ya rasulullah. Wannan Abdullahi Himar din ba a marhala ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ne aka same shi yana shan giya ba, bayan hane ne batta. Sai je riki abin shi ya sha, kuma ya zo annabi ya mai haddi, kuma in ya dawo hayyacin shi ya yi barkwancin shi, annabi dariya. Gobe ya koma ya shawo giya shi, ya dawo a lafta masa bulalu. Wata rana da aka zo aka masa bulalar haddi, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce la'anaka Allahu ya fulan, ma akthara ma ta'ati bihi, kai dai Allah ya la'ance ka, wannan abin da kake yawan aikatawa ai yayi yawa. Ni manzo Allah ya ce la tal'anuhu. Annabi ya tare bar fada, la tal'anuhu, wallahi ma alimtu fihi illa annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yace wallahi ni kam ba abin da na sani akan wannan Abdullahi sai soyayyar Allah da manzo Allah. Ina magana shan giya? Annabi kamar ya ce shi bai santa ba, shi bai ganta ba, tunda yana son manzon Allah. Ma alimtu minhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Da Allah shan giya da'a ce ga Allah? Da'a ce ga manzon Allah? Manzon Allah ya shafe soyayyar saboda rashin da'a? Shi zai sa a lafta mai bulala, kuma ya ce shi bai san komai akan shi ba sai soyayya. An riƙe shi da soyayya. Ina hadisin Ghamidiyya? Zina ta yi, ta ɗau ciki, ta haihu, da cikin ta zo ta gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ga halin da na afka, ka tsaida mun hukuncin da Allah ya ce. Ya ce ki je ki jira ki haihu. Ta haihu, ta dawo ta ce na haihu. Ya ce ki bari ki yaye. Ta yaye, ta dawo ta ce na yaye. Ka ji imani. Annabi ce aje a jefe ta. Sahabbai suna jifanta, ana wasu suna faɗin maganganu. Annabi ce a hirɗinku, matan nan matsayinta a wurin Allah, da za a ɗauki darajan tuban da ta yi wa Allah a raba wa duk mutanen Madina, ba wanda zai shiga wuta. Al'ummar musulmi, ita ɗa'a sunanta ɗa'a, magana daban, ba ta shafa soyayya in dai soyayyar ta gaskiya ce. Shin wai dan kaga masoyin annabi, in dai soyayyar ta gaskiya ce, ya je ya aikata sabo, kana jira da ya ce maka yana son annabi shike ne kuma masumi? Ka kai ya ka'ida ahlus sunna wal jama'a, akwai masumi ne? Al'umma, ba ina buɗe mana ƙofa dan a ce ana son annabi a je a yi sharholiya ba. Ina yawan nana ta wannan a dukkan gaba, kuma ina biyantawa da cewa ba yadda za a yi a samu masoyin manzan Allah mai sako da gangar da gangar. Amma dai ka yi sabo a matsayinka na wanda ba masumi ba, daman kuma sufar mumini kenan. Wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Babu israri. To kai, ina muke da hadisin Muslim? Manzo Allah ma ce fa wallazi nafsi biyadihi law lam tudhnibu la dhahaba Allah bikum wa la jaa biqaumin yudhnibuna wa yastaghfiruna fayaghfir lahu.
Allah bai yi mu automatic dan kan mu yi zunubi ba. Oh. Manzo Allah ce ai da ma za ku daina zunubi, Allah zai tafi da ku, ba irin ku yake so ba. Sai ya kawo wasu masu ɗan taɓa zunubin suna haɗawa da istighfari, shi kuma yana yafe musu. Da Allah a daina ɗauko wata maganan soyayya ana ce wa da'a, ana ce duk masoyin annabi inda gaske ne yayi kaza. Kana so ka ce sai sun koma masumai? Abu na gaba, idan maganan da'a ake yi, da'a da'a kawai, sai aka ce Allah ya ce a yi sallah, manzan Allah ya isar da wannan saƙon. Alamar da'a ka yi sallah, rashin da'a ka ƙi sallah. Allah ya ce a yi azumi, manzan Allah ya isar da saƙo. Alamar da'a ka yi azumi, rashin da'a ka ƙi azumi. Allah ya saukar da saƙon a yi zakka, manzan Allah ya isar. Alaman da'a ka yi zakka, rashin da'a ka ƙi. A tafi jihadi ka yi, in ba ka yi ba ba ka da da'a. Haka ne? To duka waɗannan abubuwan, sallah, zakka, azumi, jihadi, ban faɗi haji ba saboda akwai dalilin da yasa ban faɗe shi ba. Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, a ina ka kama shi a rashin yin su? Ba mu taɓa samun hadisin da ya ce Abdullahi bai sallah ba, ba mu taɓa samu ba. Da shi ake sallah jam'i ma a masallacin manzan Allah. Da Allah, wace da'a ta kai wannan? La ya takhallafu anis salat, baya barin sallah bayan manzan Allah. Kuma kaji sallar shi ta fita mu garanti, dan tana da garanti guda biyu. Garanti na farko, waye liman din shi? Mu waye namu? Na biyu, a masallacin manzan Allah ya sallah. Mu a masallacin wa muke sallah? To sallah a masallacin manzan Allah mun san falalarta. To a nan yayi. Waye liman? Annabi Muhammad. Da Allah, yana ina yanzu? Tambaya nake, yana ina? A'a, bai da'a ba, tunda an ce ayi sallah da yayi ba da'a ba ce. Duk jihadin da ake zuwa da shi aka yi. Duk in aka zo aka ce ana neman gudunmuwa za a tafi jihadi ko za a yi wani aikin addini, sai ɗauko ya kawo. In zakka ta zo za a yi da shi. Na ce ba zan faɗi haji ba saboda bai iske farilla haji ba. Amma duk abin da sunan shi da'a, in an kira da shi ake yi. Da Allah, ba da'a ba ce? Menene? Mu tambayi kwakwalwarmu, me ya rasa shi ga wuta? Soyayya ya rasa, soyayya ya rasa. Ghamidiyya, me ya ja aka jefe ta? Zunubi, rashin da'a, zina. Abdullahi Himar, me yasa ake lallabta mai bulalu kullum? Rashin da'a, shan giya. Amma soyayya ta zo ta yi mai ta kare shi. Ya zaka ce mana da da'a da soyayya abu ɗaya ne? A'a, soyayya daban, da'a daban. Lakin za a iya cewa soyayya, da'a alama ce ta ana so, saboda ɗaba'an abin da kake so baka iya saba masa. Ka ƙaddara abin nan da kake so, ko da ya maka abin da ya kamata ka nuna fushi. Ina yawan buga misali, mutum ne Allah ya jarabce shi da son mace, yana zuwa gidansu zance kafin ya aure ta, amma dai ba abin da yake so kamanta a mata duk ya riga ya deciding ita ce guda ɗaya giwa zuciyar shi. Ran nan ka san duk mai irin wannan wurin zuwan, ran da duk ya sa sabuwar riga ba wanda yake so ya fara gani sai ita. Da haka ya je ya ɗinka sabuwar rigar shi, gizna fara ƙar tana shiki. Yana fitowa daga gidansu sai gidansu. Ya shiga gidan, wannan misali ne nake bugawa. Ya shiga gidan, akwai ƙannanta daman sun riga sun saba, saboda ai shi ma ya zama memban familin. An yi arashi, alala aka musu da manja yana ci, yaron an ƙaramin yaro. Yana zuwa gida, bawan Allah nan da farashar da shi tar, yau ya sa ta fa, yana tuna muku, yau ya sa ta gizna ce.
Ta fito suna gaisawa, yaron sai ji muryar shi sai taho. Yaya, yaya, kawai sai dakume shi da farar riga. Dan Allah, a zatanka zai mare shi? Zai mare shi? Abin da zai faru, ita wannan matar za ta fara wa yaron faɗa, "Kai, wannan mahaukaci ne." Sai ki ƙyale shi, ai yaro ne. Ka san me yake nufi? Yaron na gidanku ne da ke ina son ki, dan da na gidanmu ne mun haka sai na mare shi. Mi yayi saving yaron nan daga zunubi? Soyayya. Ba tashi ba, ta wata mai alaka da shi, ita ta yi saving ɗin shi daga zunubi. Ai zunubi yayi wannan. Ina gaya ma abin da yaron ne, wallahi ko ɗan shi ne da ya haifa ya masa haka, ko bai mammare shi sai ya zazzage shi. Amma wannan na gidan masoyiya, a kai, wannan ba komai, ki ƙyale shi, yaro ne, ma'ana yaro ne na gidanku, akwai wani abu da ya saving ɗin shi. Wannan ita ce soyayya, kuma bata taɓa canzawa ba daga can zuwa nan, ba taɓa canzawa ba. In dai har Allah tabaraka wa ta'ala zai mana irin wannan misalin, ya mana ni'ima duka, ya aiko mana manzan Allah, manzan Allah ya rayuwa a cikin mu, rayuwa mai wahala, ba dan shi ba, dan mu. Rayuwa mai wahala tun da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya ce wa mutanen Makka, "Ni annabin Allah ne," daga ran nan ya ɗauki fayil ɗin rayuwar jin daɗin shi ya saka a ruwa. Jin daɗin wannan duniyar bai ƙara ba. Ba su bar shi ya huta ba. Azaba daga wannan sai wannan. An yi hisar ɗin shi tsawon shekaru, ba shiga ba fita, a wani ɗan gida, ba mu'amala da kowa. Wanda zai iya takawa ya kai wa manzan Allah da mutanen shi abinci, sai ya bi dare a ɓoye, ya bi lunguna ya je ya kai abinci. Wai dan me manzan Allah ya ɗau wannan rayuwar? Dan shi ko dan mu? Dan mu. Ƙarshe abun bai yi ba, ya duba garin nan da ya fi kowane gari so, shine Makka. Ya fita ya bar garin. Kafin nan manzo Allah bai taɓa yin wani bulaguro da sunan ya bar gari ba. Ya taɓa attempt so ɗaya zamanin Abu Talib, ya raka shi zuwa Sham, ba su da isa ba ya dawo. Sai na biyu, kasuwancin da suka je da Maisura zamanin Sayyida Khadija. Banda shi, sunan shi wancan bulaguro na aje a dawo, amma bulaguro na bar gari manzo Allah bai taɓa yi ba. Lokacin da ya fita fa, alaihi salatu wasalam, yana hawaye, sai da ya nisa daga Makka ya waiwayo ya ce, "Makka, wallahi la'anti ahabbu biladillahi ilayya, walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu." Duk wani gari da Allah ya halitta, ba garin da nake so kamar ke ya Makka, banda jama'an garin ku ne, jama'an ki ne suka fitar da ni, da ban fita ba. Mu kula da abu biyu. Maudu'in da nake magana akai shine saboda mu ya haƙura ya bar garin da ya fi so, garin mahaifan shi, garin dangin shi, garin kowa na shi, dan mu. Da ya koma Madina, an samu nutsuwa? Ba a samu ba. Har ƙara ma zaman Makka, saboda ba a taɓa yaƙi ba. A Madina kam yaƙi aka yi ta yi. Shi ko daman fa da kaji yaƙi, sunan shi bari in fita dan wane mutu. In kaga ka fita bai mutu ba, baka yi nasara ba ne. Daka shine sunan yaƙi. Yanzu rayuwar manzon Allah aka riƙa nema, ya ɗauka dan mu. Ya cancanci tukuici a wurin mu ko bai cancanta ba? Wannan zaman da muke yi yanzu a nan, da sallar da muka yi ɗazu, ba dan da zuwan manzon Allah ba, da ba wannan labarin ake ba. Me sha'awar bauta a cikin mu shine wanda zai je yo gunki. Manzon Allah bai zo ba, to ina Allah? Wa ya san Allah? Ai daman da manzon Allah aka san Allah. Ta'arrafa fil haqu wa huwa munakkarun. Shi kam ya zo ta dalilin shi an san Allah, amma shi din har yanzu ba a san shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mana, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Duk in dai kun yarda na muku ni'ima, in ji Allah, in kun yarda manzon Allah ya muku ni'ima, to ban ce ku biya ni ladan ni'imar ba, amma tukuici ɗaya na nema, In kun yi wannan, kun sauke tukuicin da ya kamata ku yi min na yaba kyautar da na yi maku, da tukuicin da ya kamata ku wa Sayyidina Rasulullahi na yaba kyautar da ya yi maku, shine ku so dangin shi, ku so dangin shi. Illal mawaddata fil qurba shine tukuicin duk rahama ta Allah da ta manzon Allah. Kaga fil qurba ma ba wai Annabi Muhammadin ba, ana so a nuna maka ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yake da alaka da Annabi Muhammadu ma in ka so shi ka sauke tukuici. Shine irin wancan yaron da ya taba maka riga ka yafe masa saboda wacce. Wannan shine soyayya. Allah bai ce in kuna so ku ba da tukuici ba ku yi raka'a 1000 ko ku yi azumi 700, duk ba wannan ba, ko ku ba da kuɗi iri kaza. A'a, mawadda, soyayya, soyayya kawai Allah ne ma. Kuma har yanzu masu cewa soyayya shine da'a, akwai wani abubuwa a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, Sayyidina Anas yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi, min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mu ji da kyau, in ana nufin soyayya da ma'anan da'a, manzo Allah ce ba wanda zai zo mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da baban shi da ɗan shi da duk duniya da duk kowa da kowa. To dan aka ce fiye da baban shi, sai ka ce eh to ai a cikin soyayya uba ma akwai da'a. To fiye da ɗafa shi ma da'a ake masa? So ne kawai, ba da'a bace, so ne kawai. An gane? Sayyidina Ali an tambaye shi an ce, kaifa kana hubbukum li rasulillah, ya zaka sifanta mana soyayyar da kuke manzan Allah? Sai ce, wallazi nafsi biyadihi lahuwa ahabbu ilaina min amwalina wa aba'ina wa ummahatina wa abna'ina wa minal ma'il baridi. Menene Allah zamai ko? Suka ce ka kwatanta mana wani irin so kuke wa annabi. Ya ce wallahi shi muka fi so fiye da dukiyoyinmu, ita ma dukiya da'a ake mata, fiye da iyayenmu maza, fiye da iyayenmu mata. Yes, mun san ana wa iyaye da'a. Ya ce fiye da 'ya'yanmu, su ma 'ya'ya da'a ake musu. Fiye da ruwan sanyi ga mai kishirwa, shi ma ruwa da'a ake masa. Soyayya ce kawai. Alƙur'ani da ya tashi, wasu suna cewa a Ƙur'ani ba inda Allah ya ce a so annabi. To ai shi manzon Allah ya wuce a ce a so shi. A'a, idan Allah yana so ya maka maganan soyayyar manzon Allah, ba cewa yake ku so annabi ba. A'a, manzon Allah ya wuce a ce a so shi, saboda ai shi ɗaba'an a so shi dole ne. Dan duk wani dalili da zai sa a so mutum, manzon Allah yana da wannan dalilin. Kyau ne, to yana da kyau. Asali ne, to yana da asali. Kirki ne, to yana da kirki. Kyauta ce, yana da kyauta. Rangwame ne, yana da rangwame. Daɗin zama ne, yana daɗin zama. Duk abin da shi ne yake sa shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa a lihubbika da uni da wa'in adidatu, dalilai da yawa marasa iyaka su kullun suke ƙara kira nasu ce in ƙara sanka. Da haka shi manzon Allah ba a cewa a so shi automatic, shi ba zuciyar da za ta gafa manzon Allah ta ji ba ta so shi ba. A ba gashi ba, Qur'ani ma karar sai da ya ba manzon Allah haƙuri, sai Rasulullah ka fa bar magana nan, duka rikicin nan ba da kai ake ba, fa innahum la yukdhibunak. Duk in kai magana su ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba kai ne suke karyata ba ya Rasulullah, ai kai ba iya karyata ka. To me kai na karyatawa ne? Da ka tashi sunanka Muhammadu haka aka sanya ma, amma su sai kara da Al'aminu. Ba wanda ya gayyace su ya ce su sa maka Al'aminu, su ne suka ga cancanta kaka haka. Da haka shi manzo Allah kabar ana son shi, da haka ya girmi aya ta ce a so shi. A'a, baka ji ba ko shi annabin idan zai ba da labarin soyayyar shi ba ce ake a so ni ba, sai dai ce a ji an fi so na. Abin da yasa shi ababen so suna da yawa ne. To shi annabi a fagen soyayyar shi in aka ce ka so shi, ce to shikenan na so shi, babana ma ina son shi, an yi duro, kuɗi na ma ina so, An yi duro ya wuce nan. Sai dai a ce fiye da shi. Yasa duk inda zai magana soyayya sai ce hatta akuna ahabba, hatta akuna ahabba, sai ya zana duk abin so. To ai uslubin Qur'ani ne. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah zana abubuwa guda takwas yi. Aba'ukum, iyaye. Yes, mun yarda ana wa iyaye biyayya, amma abna'ukum su ma biyayya ake musu? Ikhwanukum su ma biyayya ake musu? Azwajukum su ma biyayya ake musu? Ashiratukum su ma biyayya ake musu? Amwalukum su ma biyayya ake musu? Tijaratu ita ma biyayya ake mata? Masakin su ma biyayya ake musu? Soyayya ce zalla ga ta malam. Sai Allah ce to duka waɗannan kowa ya san cewa yana son su ɗabi'atar. Kowa haka yaji yana son iyayen shi, yana son ƴaƴan shi, yana son ƴan uwan shi, yana son matan shi, yana son dangin shi, yana son dukiyar shi, yana son kasuwancin shi, yana son gidan shi. Haka ne? To sai Allah ya ce a ji ana son manzon Allah fiye da duka waɗannan. Lokacin ne aka zo Sayyidina Umar. Kullun ina so ba mu riƙa karanta baƙi da fassara ba kawai, mu riƙa tadabburi a cikin ma'ana. Har Alƙur'ani ma daman yana mana faɗan dan me yasa ba ma tadabbari. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To mu kalli wannan hadisin na Sayyidina Umar, ranar da soyayya ta ɗago shi malam, yayi zaton ta kai geji, ya zo gaban manzo Allah. Hadisi yana na Bukhari da sauran littattafai. Yace ya Rasulullah, na ji ina son ka fiye da uwata da ubana da komi da kowa ban da raina. Ai yayi ƙoƙari wallahi. Aƙalla ya kamata a ce ya ci 80 to 90%. Mun sani dai malaman jami'a da malaman makarantu an ce ko 70 ka ci kana da A. Haka ne? To balle ma aka je 80 zuwa 90, ai Umar yayi ƙoƙari. To inda ake zuwa 80 ko 90 a ce an yi ƙoƙari, ba a soyayya manzo Allah ba ne. Shi wallahi ko 99% kai 99.9 idan ka je ba kai ba. Abinda ake so 100%. Shi yasa sai na Umar da ya zo da irin nashi dan 80 to 90%, yana ga ai yayi ƙoƙari wannan, da ana A da A ma da shi double A gare shi ko? Annabi ya ce a'a, ba kai imani ba, ai da saura. Ai in dai akwai wani abu da ya rage a duniya da kake so fiye da ni, da saura. Har wannan ran sai ka ji ka fi so na akan shi. Sai na Umar nan take sai ya gyara jarrabawar tashi, saboda mai gyara jarrabawar ra'ufur rahimun ne. Da ya ga dama sai ya anshi takardar, sai an gama an kada shi a liƙa masa result a ce carry over. Sai ƙyale shi, sai gyara masa. Da ya leƙa jarrabawar ce bari in baka sata ansa da kaina. Wato wannan ajin ba na haramta sata ansa ba ne, invigilator ma shi ke ba da sata ansa da kanshi. Yace bari in baka sata ansa, ga yadda jarrabawar take. Da aka gaya masa, ka san dan mai jarrabawa duk yadda aka dan bashi wani dan sata amsa, da gudu da gudu yake rubutawa. Da aka sai na Umar da gudu da gudu sai ya gyara. Da ya gyara, mahallin shahidin da nake so mu kalla sosai mai nazari akai. Da ya gyara, mai manzo Allah ce al'ana, al'ana ya Umar. Wannan kalmar nake so mu kalla, al'ana, wai sai yanzu fa, sai yanzu ka zama mumini. Ka san shekarar shi nawa a musulunci kafin a zo yau? Ashe duk da ya zo da sallolin nan, da ya zo da azumin nan, da ya zo da jihadin nan, da ya zo da hijiran nan, da ya zo da duk abin nan da ya zo da an taba annabi ya zara takobi ya Rasulullah bar ni in kashe, duk bai iso ba. Yau sai da ya zo da soyayya zallata, sai aka ce al'ana, yanzu, ba ɗazu ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Wai mu tambayi kanmu, da jiya da shekaran jiya mai matsayin shi kafin ya kawo soyayya? Ai ga ayyukan, ga da'ar muna kallo, me matsayin shi? Dan Allah al'ummar musulmi, idan duk muka kalli wannan maganganun da nake yi, kulasar zance, me Allah yake buƙata a wurinmu? Soyayyar manzo Allah.
Duk abin da ka riƙe, ka yi ƙwambo, ka yi doro da shi, ka je wa Allah, zai ƙyale ka sai ka gama kuntawa. Idan ya laluba cikin kayanka ba soyayyar manzan Allah, sai ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alna wa haba'an mansura, ku bata masa, ku kashe wuta. Abin da ya faru da su Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba abin da ba kayan su, soyayyar aka rasa. Shi yasa sahabin nan shi kuma sai ce a'a, shi daman tanadin shi ba sallah da zakka da su o'o da o'o ba, a'a, tanadin soyayya. Shine Shehu Mushe Ibrahim ya kwaikwaye shi, yace bi saumi wa hajji lam afiq fal watha'iqu bi fadli karimin yawma tulal haqa'iq. Ni bana ni da wani garanti da sallata, ba ni da wani garanti da azumina, bi saumi wa haji, ba ni da garanti da hajjina, ina da garanti ne kawai da falalar ubangiji na, shine Annabi Muhammad. Da haka al'ummar musulmi, mu ƙara ƙanƙame wannan soyayyar, kuma kullum mu riƙa jarrabawa a zuciyarmu mu ji yaya take. Sayyidina Mu'az, Sa'ad ibn Mu'azin, afwan, lokacin da suka yi wa manzo Allah mubaya'a a Makka, kuma sai gayyato shi ya dawo Madina zama tare da su. Da ya zo Madina, sai suka zo gaban Annabi Muhammad. Da daman a cikin alƙawurran mubaya'a mun san akwai za su kare shi fiye da yadda suke kare ƴaƴansu da dukiyoyinsu, za su bashi ko duk abin da alƙawurran nan ko na bai'atul Aqaba. Da ya zo Madina, Sa'd ibn Mu'az ya ce sai muka zo muka ce, ya Rasulullah, hazihi amwaluna bayna yadayk, fa khudh minha ma shi'ita wa da'a minha ma shi'ita, wallazi akhadhta minha ahabbu ilaina mimma tarakta. Kaji fa, dukiyar duk suka taru suka ce gata ya Rasulullah, gata a gabanka, abinda duk kake so a cikin dukiyarmu ka ɗauka, naka ne. Wanda ka so ka ga dama ka bar mana, ka bari baka ɗauka ba, wato ba ka bar mana ba, ni ne na ɓata bakin, ka bari. Dan cewa wada min ha ma shi ita, ba wada alana ba, wada ka bar abin da ka so yana da bambanci da ka bar mana da ka bari. In ka bar mana yana kana nufin mu ɗauka mu kai gida ta zama tamu ko? A'a, yanzu ka ɗauka ka aji sauran ne, ranar da ka ga dama ka dawo ka ƙara ɗauka. Shine abin da suke nufi wada min ha ma shi ita. Sai suka ce wallazi akhadta minha ahabbu ilaina mimma tarakta. Kuma wallahi duk dukiyar da ka sa hannu ka ɗauka ya Rasulullah, kai wani abu da ita, ita muka fi so fiye da wanda ka bari. Ba kowa zai iya kaiwa wannan gabar ba, ya kwashe dukiyar shi duka saboda soyayya ya ce gata. To ka ji daga inda sahabbai suka faro. Ai in ana neman majazubai a soyayya su ne ma. Mutumin da yana kallon mashi ya taho ful ful ful, da ya fahimci wannan kibiyar in ya ƙyale wani abu marashin daɗi zai samu sayyidina Rasulullah, me ya faru? Gaba ya shiga ya tare, bata zame ko ina ba sai ƙirjin shi, shi ya wuce. Suna da yawa a Uhudu lokacin da abubuwa suka faru haka suka zama. Wasu sun zo daga cikin sahabbai, a Talha bin Ubaidillah, suna tare da manzo Allah kan dutse na Uhud, sai ya ga wani gingime man dutse yana ƙoƙarin saukowa saitin manzo Allah. Ya shiga ya ƙoƙarin ture dutsen, da ya ga ba zai turu ba sai shi ƙarƙashin dutsen, sai dutsen ya danne shi mutu. Wannan su ne majzuban gaskiya a soyayya. Dalla wannan ita wannan din akwai inda aka ce daga cikin alamar da'a idan kun ga dutse zai faɗo wa annabi ku je ku kare danne ku. Da da'a ce wallahi ba za a iya yi ba, soyayya kaɗai za ta iya wannan. Da dutsen ya danne shi yayi shahada, manzo Allah sai ya ce wajabat. Malamai suna ta cewa wajabat ai ana nufin aljanna. Shi dai annabi ya ga dama ya ce wajabat lahul janna, bai ce ba, sai ce wajabat. Ba a san menene wajabat din ba, wannan wani sirri ne tsakanin shi da Allah. Kawai dai an masa wata gift rufaffiya, ba a san me aka bashi ba har yanzu, ko ba a buɗa ba. Special gift, wajabat kawai annabi ya ce. Matar da aka kashe wa ɗa, aka kashe wa uba, aka kashe ma ƴan uwa a Uhud, Ta taho hankalinta tashi saboda labari ana yaɗa romance cewa wani abu ya samu manzan Allah. Ta taho tambaya take, ya labarin manzan Allah? Sai a ce muna miki ta'aziyar ɗanki, ta ce ba shi nake tambayan ka ba. Ya labarin manzan Allah? Muna miki ta'aziyar mijinki, ta ce ba shi nake tambaya ba. Duk aka kare suka ce manzan Allah lafiya lau. Kuma kaji wani abu na ladabinta, shi ma ya kamata muna karanta lafuzzan mu ga ladabin sahabbai. Cewa take ma fa'ala Rasulullah, tambayin da take ba ma asaba Rasulallahi ba, ma fa'ala Rasulullah. A nan ka la ilaha illallah, a rufai na hakika kenan, tana nufin ko ma me ya samu annabi, annabi ne yawa kanshi. An fahimta? Ma fa'ala Rasulullah, me annabi ya aikata, in ma shahada ce da ake yadawa cewa to shine ya shahadantar da kanshi, in ma raunin ne, wato kai la ilaha illallah. Suka ce khairan, manzo Allah alkhairi. Tace arunihi, ku nuna min shi. Aka nuna mata manzo Allah, sai ta yi ajiyar zuciya, ta ce kullu musibatin ba'adaka jalal, duk wata musiba in dai ba kai ta samu ba ta shafi duk duniya, sunan ta karama. Wannan su ne sahabban manzan Allah. Sai na Abubakar, lokacin da suka fito daga gida, gidan hijira, kafin a zo gara Thawr, cikin duhun dare, sai suna tare da manzo Allah, sai annabi ya ga ya ruga da gudu ya shiga gaban shi. In an jima sai ga ya yo da baya da baya, ya dawo bayan manzo Allah tsaya. Manzo Allah ce masa, menene wannan Abubakar? Sai ce wallahi Rasulullahi, in muna tafiya sai in tuna akwai wasu kila suna biyo bayan mu suna neman ka, sai in dawo baya, duk abin da zai faru ya same ni. In na tsaya a baya sai in tuna ai ba kowa a gaban ka, kuma kila wani ya tara hanya, wani yana dako zai zo ta gaba, shine sai in dawo gaba. Wai shi a lokacin zatanka da sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda, yana da wani tasrifi da zai raba kanshi huɗu, ba zai raba kanshi huɗu ba? Ɗaya gaba, ɗaya baya, ɗaya dama, ɗaya hagu. Kai in 100 ake rabawa, zai raba kanshi 100 ya zage manzo Allah. Dan haka sai na Abubakar anan bai taɓa baƙin ciki a rayuwa ba kamar wayya za a yi mutum ba zai iya rarrabuwa ba ne. So da duk inda ya kare sai ga bai kare ba, sai canza wuri. Wai me yake wannan abin? Soyayya. Sai da Aisha ta ce ni tun da nake ban taɓa sanin ana kukan farin ciki ba sai ranar da ubana yayi, shine sai na Abubakar. Tun da nake, ta ce ni na ɗauka an yi kuka baƙin ciki ne, amma a yi kuka dan farin ciki, ta ce ban taɓa sani ba, ran nan na fara gani. Ta ce shi ne radda manzan Allah zai yi hijira, da ya faɗa masa sayyiduna Abubakar, sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, roƙo nake yi in zama abokin tafiya. Annabi ya ce na baka abota. Ta ce da ya koma gida sai kama kuka, manzan Allah ya bani abota, tare za mu fita. Ta ce a ran nan na san ana kuka don farin ciki. Sai na Ali, ba za mu gane tabahiyan sahabbai ba sai mun riƙa tsayawa muna sawwara abubuwan karatun duk da muke ta yi, muna wuce fu ana fassara mana larabcin muna wucewa, ba zai isa mu ya kai mu zuwa ga magza na abin da ake nufi ba. Radda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai fita hijira, a ranar fa mitin aka yi na dukkan ƙabilun Larabawa, kamar a ce United Nation ta yi taro, za ta ɗau ƙarar akan mutum ɗaya. Ƙarar na ƙarshe shine kisa, kuma kisa na tarayya. Kar a ce ƙasa ɗaya ta ɗauki nauyin kisan, misali shine ƙabila a lokacin. Abinda ake so, kowace ƙasa da take cikin wannan majalisar ɗinke duniyan nan ta ba da sojoji. Aƙalla in suka je suka rufar ma mutumin nan, ba za a ce ƙasa kaza ba ce ta kashe wani. Kowa da yawun shi. Haka suka yi, sai da suka haɗa ƙato 41, adadin ƙabilun Larabawa, kowace ƙabila ta ba da majiyin ƙarfi ɗaya. Suka je suka yi hisarin gidan manzo Allah cikin dare, ana jira lokacin da yake fitowa zuwa haram, sallan dare da yake, ko lokacin da yake tashi a ɗakin shi sallan dare, ko lokacin da yake ɗan hutawa a dai wannan tsakanin, a ɗan ga duhun shi ya ɗan motsa, a yi aika aika. Ya kira Sayyidina Ali, ya ce yau zan fita, ga mitin ɗin da aka yi, gashi gashi, Kai nake so ka kwanta a gadona. Ka sawwara me hakan ke nufi. A gadon da yau 'yan tsaro za su zo, duk wanda suka ga motsin shi a gadon ni ne za su kashe shi, kai nike so ka zo ka kwanta. Sayyidina Ali bai taɓa alfahari da wata rana ba irin wannan. Amma bari ka ji wani garantin manzan Allah. Sai ce masa yayi, wannan kayan wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, ina so ka ba kowa kayan shi kafin ka isko ni a Madina. Ka san me yake nufi? Alaihi salatu wassalam. Ya gane karatun Aliyu. Wallahi kwana yana bacci, hankalin shi kwance, baya da damuwa, ya tabbata amanan nan sai ya bayar da ita. Ashe ba ya mutu yau ba, ba ya mutu yau ba. Haka suke mu'amalantar manzon Allah. Ya kamata lokaci yayi da za mu riƙa tsawaitawa wajen bibiyar labarin sahabbai da fitar da darussa ya suka zauna da manzon Allah. Za ka ga surarsu gaba ɗaya. A ba wani daga cikin Larabawa ba da ya zo zai rubuta yarjejeniyar Hudaybiya tare da manzon Allah, da ya koma yake faɗa wa mutanen shi, ya ce ni dai ƙasa ƙasa na bi fadojin sarakuna, na je na ga Kisra da yadda fadawan shi suke, na je na ga Kaisar da yadda na duk manyan fadojin duniya na ga yadda ake sarauta. Ban taɓa ganin wani sarki da mutanen shi suke girmama shi kamar manzon Allah. Ya ce mutumin da idan ya yi kaki baya taɓa ƙasa, da ya tofa rububi ake yi, duk wanda aka yi arashi shi ya rabauta da samun wannan kakin, murzawa yake kamar mai ya shafe fuskar shi da jiki. Mutumin da idan ya yi alwala sai an yi kamar a yi doke-doke saboda a rabauta da sauran ruwan alwallan shi, ya ce kai ban taɓa gani ba. Ka sawwara wannan da wani shehi aka je aka iske ana wa haka a zawiya, ina masu ce ana bautar shehunnai, saboda irin wannan soyayyar da in ta motsa komai ma ana iya yi. Kai har sujjada akwai wanda ya zo ce ya Rasulullah kamar izini in ma sujjada, abun fa ya bugo shi, ya ce ba a yi wa wani sujjada sai Allah, ba a yi. Kaɗan ya rage ya zube ya dungura goshin a ƙasa, annabi ya ce ba a yi, Allah kaɗai ake wa. Don haka wannan su ne sahabban manzan Allah. Ana rage mana karatun in an zo ana karantar da mu mu'amalar sahabban manzan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana rage mana karatun. Shi yasa zaka riƙa kallon in ana ba da labarin, in kana jin labarin sai ka ɗauka kawai kamar irin zama ne aka yi ordinary zama tsakanin wane da wane. Ba haka ba ne. Ana ce idan sahabbai suna gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tsuntsu zai iya dira akan wani yayi ɗan tsatsage-tsatsagen da zai in ya gane ba abinci ba ne a wurin ya tashi. Kai kana ganin wace irin nutsuwa ce da za ta sauke tsuntsu? To duk ba wannan zai ɗaga mana hankali ba. Wannan surar, ka suranta wannan fadar, ka hayyala shi a kwakwalwarka, sai ka ji wai har yanzu su ake jawo kunne, ku yi taka tsantsan fa da Annabi Muhammadu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. An gama wannan sai kuma a nuna maka idan soyayya ta zo za a iya saba waccan ka'idar, amma soyayyar ta zo ta yi ceto. Ba yanzu aka gama la tarfa'u aswatakum innal ladzina yaghudduna, ya zaka hada da waɗanda suka zo suna aina Muhammad ukhruj ilaina? Ya zaka hada wannan ayar da waccan? Sai ta zo a jere, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati akatharuhum la yaqilun wala annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Menene mahallin shahid? Sai ce mi ƙarshe, wallahu ghafurur rahim. Sun zo sun karya ka'ida, sun yi ta kugi a bayan gida. Sai Allah ya ce to annabi ba a taɓa martaba shi, amma kuma na san soyayya ta kawo ku, to abu biyu zai faru. Taɓa darajar, duk da ku sahabbai ne, zan rubuta a Qur'ani duk wanda ya imani da Allah da manzo Allah ya ce muku mahaukata shine cajin ku har a tashi kiyama sunan ku mahaukata. Kuma duk wanda ya ce muku ba mahaukata ba ya saba mun. Wannan shine zunubin, ko in ce sakamakon zunubin ku na taɓa wannan halarar.
Bari ku ji, har ƴan ƙananan yara da ba a haifa ba nan gaba za a haife su suna ce muku mahaukata, kuma sahabbai sunan ku. Aktharuhum la yaqilun. Amma tunda soyayya ta kawo ku, wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama, mai jin kai, ya gafarta muku. Saboda soyayya ta yi ceto. Amma kuma taɓa martabar kam har yanzu muna nan muna ce musu mahaukata, na rubuta mana lada. Su kaɗai ne za mu ce mahaukata rubuta mana lada a sahabbai ba, amma in ban da su, a'a, sahabbai sun wuce wannan gabar. Amma wannan ɗin da za mu ce wallahi ba mahaukata ba ne, to ai ridda ce, sun taɓa annabi. To gaya mun wani da ba soyayya ta jawo shi ba, kawai tsabagen jafa'i, tsabagen wauta, tsabagen rashin rabo, kuma shi ba sahabi ba, ya zo ya faɗi magana janabin manzan Allah mara kyau, shi ina makoman shi? Don haka ashe makomar mu ɗaya, matseratar mu ƙwara ɗaya, wato me zan faɗa, matseratar mu shine soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A yafe mun na tsawaita, na so kawai in ɗan jagwalgwalta a gaban Maulana da shekhinmu. Ai Maulana, saboda yanayin lokaci kar mu riƙe ku da yawa. Don haka wannan shine abin da ya kamata dukkaninmu mu mayar da hankali a cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu fahimci duk wanda Allah ya tsaga da rabon shi a soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam, to ya gode wa Allah, ya samu komai, ko da yana hangen ya rasa komai. Wanda duk aka same shi da aka san haka, ya rasa komai, ko da yana zaton ya samu komai. Kuma albishir na gaba da zan yi mana, wannan soyayyar da tambarin soyayyar nan, akwai mu ɗin nan da Annabi ya adana mana. Hadisin Muwaɗɗa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tuna masoyana ne. Sahabbai suka ce masa, ya Rasulullahi, ba mu ne masoyanka ba? Sai ce, a ku sahabbaina ne, masoyana suna can gaba za su zo. Wanda alamar su shine za su ji za su iya haƙura da dukiyoyinsu da iyalinsu inda an ce musu za su gani. Yawaddu ahaduhum an ra'ani bimalihi wa ahlihi, ya ba da dukiyan shi, ya ba da ahalin shi duka dan ya ganni. Yace su ne masoyana. Alkandahalawi a cikin sharhin Muwaɗɗa da ya zo nan yayi wani taujihi da ya burge ni. Sai ce abin da manzo Allah yake nufi da ya ce ku sahabbaina ne, sai ce ƙarin daraja ne ya musu, wai bayan kasancewa ku masoyana kuma sahabbaina, su kuma waɗancan masoyan ne zalla, ba babu darajar sahabbantakar. Ya ɗanyi ɗan dubaru da aka wuce wurin. Allah ya saka masu da alkhairi. To dan Allah, a zamanin nan na yau, ban ce jiya ko gobe ba, yau in aka ce maka yau a cikin al'ummar musulmi su wane ne yau da za a ce musu su haƙura da iyalinsu da dukiyarsu don su ga manzan Allah, za su yadda? Wallahi mu ne. Amma yanzu da wannan tambayar za ka yi, kowa zai ce ai mu ne, ai mu ne, ai mu ne, har mai gajeren wando. To amma suke cewa a wadda awi malam yuqimu alaiha bayyinatin abana'uha ko ashabuha adiya. Kawai mujarradin da'awa, aini ne wani, in dai ba a tsaye da hujja a kai ba da shaidar da za ta gaskata wannan da'awar, ai ya zama da'awan ƙarya kawai. Da haka yanzu wanda duk zai ce ai mu ne, mu ne, sai ce to jira dan jira ga ta malam. Kaga nan da muka zo, akwai wanda aka gayyato shi taron maulidin nan aka ce masa in ka zo ga kujerar da aka tare dawa manzo Allah zai zauna da kale ko ka gan shi? Akwai? Babu. Labarin shi ne kawai za mu ji. Amma muka haƙura da iyalinmu muka baro su, muna nan. Su ma suka haƙura da mu saboda mun ce za mu je mu jiyo labarin annabi. Ƙilan ma sun biyo mu suna wata rumfa a gefe. Mun haƙura da juna. Kaga mun haƙura da dawa da iyali. Duk yadda aka yi taron maulidin nan kuɗi aka kashe. Idan ba masu maulidin ba ne, shi ma wanda ya taso ya taho kila ya hayo abu hawa.
Man nan mai ɗan karen tsada. Haka ya bulbulo ya zo ya ji labarin Annabi. Ashe mu yanzu ba wai don mu ga Annabi ba, don mu ji labarin Annabi muna haƙura da dukiyanmu da iyalanmu. Ya zatanka in aka ce in mun zo za mu gan shi? Don mu ji labarin shi ne muka haƙura da dukiyanmu da iyalanmu. To daman manzo Allah ya ce mu ne. Kowannensu, in ji manzo Allah ce, kowannensu yana burin ya haƙura da iyalin shi da dukiyar shi in aka ce zai ganni. Ya Rasulullah, ka shaida mu dan mu ji labarin ka muka haƙura da iyalanmu da dukiyarmu, ya Rasulullah. Ashe dole mu yi ta godewa Allah. A kusa da ƙarshe, waɗanda ba su samu kansu a nan ba, kuma ma suke adawa da nan ɗin, irin adawar da Abu Jahil yake yi da nan, to kar mu yi ta tsine musu, kar mu yi ta baza masu, mu taya manzan Allah tattaro al'ummar shi. Kafiri ya zo wajen manzan Allah, ba musulmi ba. Abin da ya kawo shi maula, kullum ina yawan faɗa, ni ban taɓa ganin 'yan maula 'yan gata irin 'yan maulan zamanin manzan Allah ba. 'Yan gata. Dan ɗabi'ar maula a zamaninmu da na yanzu, abin da muka sani, ɗan maula zai zo ƙofar gidan wani mutum, ƙila in ya zo tun da safe a ce Alhaji bai fito ba, ya jira. Ƙila in za a kai ƙarfe 10 ba zai je ya bubbuga ƙofa ya fara faɗa ba, tun ɗazu muke jiran ka Alhaji, kawai ka zo ka aje mu bakin ƙofa, ko zai yi? Sai ya gaji, ya ga dama ya fito. Ƙilan ma mota shi ce zai zo, za a ga gitta wata bai ko sauke gilas ba. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya, sai ka yi. Ɗan maula jira ake ya sauke gilas ya ce ga 2000, a wulakance a kaskance. Ka san wani abu, in ma bai ba da bai wuce, gobe in ya dawo sai ya iske su. Tun bai ba da baki, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka lafiya, in ya hana gobe dawowa za a yi, kuma 2000 ce ake jira ko uku. Da Allah ba haka ake maula yanzu ba? To bari ka ji ƴan maula ƙasaitattu zuwa ake gaban manzan Allah, saboda shi ɗin na daban ne. Sai an yi barazana, an yi rawar daji, wasu ma sai sun yi wulakanci, kuma wai maula suka zo. Kai ka taɓa ji? Kuma wallahi a ba su. To haka wani ya zo, dangin shi na jini da ƴan uwan shi na kafirci sun kasa taimakon shi, zai aurar da ɗiya, ya rasa abin hidima, ya rasa duk duniya wa zai taimake shi, sai ta wajen manzo Allah, ba musulmi ba. Ce zowa na yi, ga hidiman da ke gaba na, ka taimake ni. Aka iske yanayin kuma ko irin zamanin Tinubiya ɗin nan ne, aka yi ta haɗe haɗe a manzo Allah ce a kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo. Annabi alaihi salatu wasallam shi ma ya kawo nashi, amma ɗan abin da aka haɗan da ya ba yawa. Amma dan Allah, wanda ya zo maulatin da ba biyan bashi ba ne, ya ce zai aurar da ɗiya, ko 10,000 ya samu ba zai gode ba? Yo nashi ne ko na uban shi? Bashi wa kai? Wallahi wannan da aka bashi ya duba riba kawai sai ce kai, amma dai wallahi na ji kunya, ka khayyaba raja'ina. Yau duk abin da ake ta faɗa akan naka baki abin da zan samu kenan. Ban gode ba da wannan kalmar, ban gode ba. Sahabbai suka tashi da damuwa. Annabi ce ku ƙyale shi, ce kayi haƙuri, kayi haƙuri, dan jira ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya tafi ya shiga gida. Ruwayoyin da har yanzu ba su faɗa mana ba da aka je gida ya aka samu wani abu, ba mu sani wa Maulana ko a cikin sharhohi kun samu mana. Eh, an dai ce ya shiga gida ya fito da wani abu, ya aka yi aka samu? Riwayan bata bi gida ta gano ya aka yi aka samu ba. Sai ya kirawo shi gefe, daga shi sai shi, sai ya ƙara masa, ce to ga ɗan wani abu an samu gari. Ce yawa, to ko kai fa, amma ce yanzu ai na gode. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce masa to koma wajen sauran jama'an can ka ce musu ka gode, saboda abin da kai ɗazu sun haƙu da kai, waninsu in ya haɗu da kai daga kai sai shi a wata kwana, Allah kaɗai san me zai. Dan haka sai dawo ce ya gode, ya gode, ya gode, sai tafi. Manzo Allah da ya dawo sai ce kun san misalin bambanci na da ku? Suka ce ba sani. A mu'amalar wannan karatu ya musu fa. Ya ce mutum ne yana tafiya da dabbar shi, sai ta kubce ta bazama daji.
Sai ya nemi gudunmuwar mutane su taya shi kamowa. Sai ce amma wannan sai ɗau abun jifa, sai ya ƙara jifanta wannan, sai ya ce to shi ne kuka mai da wannan ƙara, ku bar shi ya lallaba, ya san hanyoyin da zai biya kamo abin shi. To abin da nake nufi, kar mu baza mu mutanen nan, mu ta tsine musu, muna la'antar su. Mu fara da tunanin abin da na fara buɗe magana ta da shi: wai mu nawa muka ba Allah ya zaɓe mu muka zama 'yan nan? Su wani laifi suka wa Allah tun kafin samuwarsu suka zama 'yan can? To wa ma yake da garanti da mu da su kowa zai mutu a haka? Ina muke da hadisin hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alaihi alkitabu? Mu ko su, wa ya san menene rubutun shi? Dan haka mu dai mu yi ta godewa Allah, sannan mu taya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farauto jama'a shi su dawo. Kullum ina faɗin wani abu idan irin wannan munasaban ta kama. Ɗaya daga cikin malamai a Katsina, Sheikh Labaran Saulawa, an taɓa taron maulidi irin haka. An gama maulidi, maulidin jiha da ake, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Katsina. Da aka gama, ya jawabin godiya, ya ce duk waɗanda suka ba da gudunmuwa a maulidin nan, Allah ya saka musu da alkhairi, dukkan nau'o'in gudunmuwa, ta jiki ce ko ta jika ce ko kowace iri. Sai ce har waɗanda suka ba da gudunmuwar ƙiyayya da zagi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. A baya in ya ce Allah ya saka da alkhairi na amin, amma wannan karan da ya ce har wanda suka ba da gudunmuwar zagi da ƙiyayya su ma Allah ya saka musu da alkhairi, sai ya ji shiru. To ya zo da sabon karatu. Sai ce alkhairin da nake so Allah ya saka musu da shi, idan Allah ya saka musu da alkhairi, shekara mai zuwa da su za a zo a yi wannan. Kaga Allah ya saka musu da alkhairi, sannan sai aka ce amin. Eh, ka san haka shehannai suke yi. Wai ana ba da kissa wata rana, Sho Haruna Rashid, yana ga yadda an san shi, Fage radiyallahu anhu, ya zo yana addu'a, Allah ka mana kaza, ana amin sho, Allah ka mana kaza, amin. Can sai aka ji ya ce Allah kai sarki ne kuma ni ma sarki ne. Sai aka yi shiru. Eh, ai ya kura karatun, ya shafe musu hadda duka. Aka ɗauke wuta. Allah ka san kai sarki ne kuma ka san ni ma sarki ne. Aka yi shiru. To shi ka san akwai wani abu, wannan shi ma akwai darasin da nake so in isar da shi akan wannan maganar. Da yawa maganganun sufaye duk da ake cewa ai wannan wata halara suka shiga, ba wata halara irin taka ce halarar. Kai ne ka ruɗe. Da ka bi a hankali in suka warware ma sai ka ɗauka ba ma wata halara. Da ya ji an yi shiru, na san wasu majazubai masu imani sun ɗauka shai ya shiga wata halara ne. Sai yi bayani da kanshi, sai aka gane. Ya ce Allah kai sarkin badawa ne kuma ni sarkin roƙo ne. Aka ce amin shehu. Shehu ya yi bayani, sarauta guda biyu ce, sarkin badawa da sarkin roƙo. To kai sarkin badawa ne Allah, ni ko sarkin roƙo. Bayani ya fito, ba wata halara, wannan halarar da ka sani ce kawai canza maka harshe aka yi. To da haka mu taya su da fatan alkhairi da kyakkyawar mu'amala irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wadda dama Alqur'ani ya faɗa mana: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Su kuma a nasu ɓangaren, wannan shine magana na ƙarshe da zan yi. Su kuma a nasu ɓangaren ina ba su shawara su tsaya su nutsu da kyau da kyau, su tambayi zuciyarsu wani abu, in ta ba su amsa su yi aiki da amsar. Misali, mai wannan gidan yana maulidi, mai wannan gidan baya yi dan bai yarda da maulidi ba. To misali kawai nake. Allah. To su yi haƙuri, bare in canza gida. To ya tsaya ya tambaye kanshi, wannan mutumin makocina ne, yakan yi tarurruka daban-daban. Idan aka mai haihuwa sai mun sallama ya ce mun ina gayyata ka taro jibi ƙofar gidana na addu'a suna, sai ce Allah ya kai mu, sai ya zo. Idan zai ɗaura aure sai ya gayyace shi, ina gayyata ka taro gidana zan yi ɗaurin aure, sai ya zo. Idan Allah ya arzuta ɗan shi yayi saukan Qur'ani, Sai ce, "Ina gayyata ka gidana, yaro na yayi sabka, za mu yi walima." Sai ya zo. Duk taron da makwabcin ya gayyace shi yakan zo. Amma raddadi ya ce, "Ina gayyatar ka taron manzon Allah," sai ce ba zai zo ba. Ya tambayi zuciyar shi, ya iya amsa gayyatar taro don yaro, taro don aure, taro don sauka, taro kowane iri na manzon Allah ne kadai? To tambaya ta biyu da zai wa kanshi, wannan makocin nawa ba mu da matsala da shi, shi yasa da ya kira ni taron suna naje, da ya kira ni taron ɗaurin aure naje, da ya kira ni taron walima naje. Me yasa yanzu da ya kira ni taron annabi nake zuwa? Ba da shi nake da matsala ba, da wanda aka shirya taron da shi nake da matsala. Yanzu duk kila a wannan taron za ya ƙaurace muku, amma da kun gama gobe mu'amala fresh, saboda kun fita daga maganar annabi, zai koma mu'amala da ku. Amma yanzu da ke ta annabi ake, ya haƙura da ku, da ku ne yake da matsala. Wai shin ala ko da annabin? Ya tambayi zuciyar shi. Ni ban zarge shi da kin annabi ba, amma ya tambayi zuciyar shi. Magani ne mai sauƙin sha na bayar. In dai za ka yi musharaka da wannan makocin naka a cikin komai saboda baka da matsala da shi, amma radda duk ya dago maka zancen annabi, za ka bari sai ya ida, sannan ya zo ya dawo, sai ku ɗora mu'amala bayan nan. Ka tambayi zuciyanka, menene dalili ne? Me dalili? Ai taron ne, ai taron ne ba kyau. Ai waɗancan tarukan da ya kira ka fa. Yanzu in ma taro ba kyau, to taron da aka yi dan yaro, yaro ya isa ya ɗauke jalala da zunubin taron? Auren ya isa ya ɗauke zunubin taron? Walima ta isa ta ɗauke zunubin taron? Sai manzon Allah ne ba zai ɗauke zunubin taron ba? Ka kaddara akwai zunubi cikin taron. Ai annabi bai yi ba, ai wane ne, wane ne ce. To har yanzu dai ranka daɗe, annabi bai yi ba. Shi wancan na sunan annabi yayi? Yaushe kaji an aika goron gayyata wajen sahabbai aka ce ku zo ƙofar gidan Aliyu za a raɗa sunan Hassan? An yi waliman Qur'anin nan da ake yi, shi ɗin sahabbai sun yi, kuma yanzu su ma suna yi waɗancan ɗin. Amma annabi ya yi? To ai wannan ɗin kun ce saboda a samu lada ne kuke. Kai da ka je waliman saukan Qur'ani dan ka samu zunubi ka je? Ko wasan ƙwallo ka je? Kai yanzu ka yarda wannan waliman da kai ta Qur'ani baka da lada? To in baka da lada, bari ka ji da kyau. Ina kira ga dukkan masu kuɗi da suke ba da gudunmuwa wajen taron waliman saukan Qur'anin su o'o da o'o, aikin banza, ƙara su biya kuɗin sa jayi kallon ƙwallo, ba lada. Idan an yarda akwai lada, to bid'a ta shigo. Saboda ai sun ce wai daga cikin ka'idoji abu ya zama bid'a sai abin da aka yi shi dan ana fatan lada. To aji da kyau, kar alhajin da ya ƙara ba da kuɗi a sa karatu a rediyo, kar alhajin da ya ƙara ba da kuɗi a shimfiɗa masallaci kafir ko a yi masa POP ko a sa AC ko a sa loudspeaker. Duka waɗannan in dai an yi da niyyar neman lada, to bid'a sunansu, dan masallacin manzo Allah bai da kuɗi. In kuma an yi a aikin banza ne, to ya kai alhaji da ka ba da kuɗinka, ka san ka ba da kuɗinka aikin banza, baka da lada. Zaka ka san daga nan duk da suka zo suka ce maka in ka ba da sadaka jariya, ƙarya suke, ba lada. Kawai aikin banza kai. Ka iya biya wa yaranka ma su je su kallo ƙwallo da kuɗin. Eh, kawai ka musu ticket su tafi Manchester. Duk ɗaya ne da saya wa masallatan su loudspeaker da yi musu AC da carpet da tiles da zuwa Manchester kallon ƙwallo, duk ɗaya ne saboda ba lada. In kuma ka kuskura ka ce an ce maka akwai lada, to biɗa ta shigo. To wuta zaka kai tsaye, wuta kawai zaka a karatunsu. Yawa, a karatunsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi aka ce malam. To, na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi. Malam ya yi mana khitamu wa misik. Amma bai gaya mana mu me za mu tambayi namu zuciyar ba. Eh, malam ya ce su tambayi nasu zuciyar. Wato kuma wallahi abin da ya faɗa mana a ƙarshen nan. Ka zauna duka karanta littattafan duniya duka. Duk tarukan da muke duka. In ba taron iri da juma'a ba, ba wanda aka yi zamanin manzon Allah.
Duka ko taron ɗaura aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kawo ɗaura aure masallacin shi an ce ana taron gaitan ɗaura aure ba. Hasali ma shi sahabban sama in zan aure ne ca ya ce ba Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Jabir ya je ce ya Rasulullahi, na ya aure jiya ko shekarun jiya ko satin nan. Ya ce bazawara ka aura ko a'a budurwa ne? Cewa wallahi bazawara. Sai ce ai ko da kaza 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 ne. Kaga har labarin ma aure shi sai bayan ma an ɗaura auren ma ake zuwa ake gaya masa ba. Saboda duka ga wani shehin malami wai ana sawa a rediyo za a ga ɗaura aure a gidan shi, za a yi kaza, ƴaƴa kaza, wallahi tallahi duk bid'a ne. In dai ma'anan manzon Allah bai ba shine bid'a. Ba zamanin manzon Allah ba a taɓa taron ɗaura aure ba. Kuma in mutum ya ce da shi sai ya kawo maka, balle su musabaka, balle su saukan karatun alƙur'ani, balle su wancan da wancan, duk gaba ɗaya irin wannan tarukan zamanin annabi ba san su ba. Shine malam yake faɗa mana cewa yanzu to in ka ce taron maulidi ne ba a san shi ba zamanin manzon Allah sallama, ba za ka yi ba, to sauran ma a ganka ba ka yi ba. Amma in dai har za ka yi sauran ka ƙi yin wannan, to da walaki gora a miya. Saboda haka akwai alamomin tambaya manya. Alaman tambayan ya kai girman agogon nan da ke jikin da ke Ka'aba. Wallahi katon ko sa agogon ya kusan girman unguwan nan ko ya kai girman gidan nan lallai. To wannan question mark ɗin nan ya kai wannan girman. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, mun sha karatu, kuma wannan yana nuna maka al'amarin Allah na Allah ne. Idan Allah ya yi ijiya to a bashi. Kaga mutum yana karatu fiye da awa ɗaya, babu tuntuɓe, babu komai, na tafiya tiryan tiryan tiryan. In ayoyi ne haka ake zubo su, kai ka ce projector ne a gaban shi. Idan hadisai ne haka ake zubowa. Idan ba a irin waɗannan gidan na Shehu Ibrahim ba za ka sami irin haka ba. Kuna ganin wani dai da ake sa huɗu ban shi a Kano, duk kalma ɗaya, duk kalma ɗaya za ka rasa ba shi wai wannan mutumin don Allah ba zai rufa ba kanshi asiri ba, ya lallaba ya koma gida. Su wai waɗannan manyan malaman nan da ban san in faɗi sunan su, wasu mutanenmu ne, muna mutunci muna gaisawa, dan Allah ba sa jawo shi su bashi shawara ba. An ce su suke ɗan tuttura shi a mumbarin, su ce je kai huɗu ba, je kai karantar, je kai kaza. Amma wallahi sun san shi ɗin komun raunin su ne, sun san shi bai ma hanyar su ba, bai kama kafan su ba. Tsakani da Allah, wallahi cikin ɗaliban nan na Malam Nasiru gashi, wallahi za su yi karatun da yaran nan ba zai yi ba. Amma ya zo sai jijjiga magana, sai na gwamnan su ya ce kamar ko ya kwaso saura ya sa a fuskan shi ne ma. Amma in yi kalma wallahi guda biyar, bayan da za a yi guda uku su zama daidai, sai dai ɗaya ko biyun an sa. Saboda haka dan Allah, wai su ne irin malaman da kuma za su zo suna wai magana akan irin su Maulana a Sheikh Al-Imam Muhammad Munir Koza, wai ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kai ka san in banda akwai abu guda biyu, mu wallahi ba muna son mun zo maulidin manzo Allah kar mu faɗi komai, amma wani abin sai an ɗan yi misali saboda abin ya bayyana. Ka san za a daɗe, za a dage, kullum muna cewa a haɗa kai. Kun san ba sa ba za a haɗa kai ba, wallahi girman wasu zai zube, wasu za su ƙare su zama babu, babu ba, za su zanke su zama babu. Dan ba yanda za a yi waɗannan manyan malaman da waye da waye da ake ganin su waye waye su zo tare da su Sheikh Imam Munir Koza, wai kuma ba a gansu a tare, wallahi za a ga babu ne. In aka haɗe a ƙungiya ɗaya, aka ce a tafiya ɗaya, to su wallahi a baya ma ba da a gansu ba. 100 in ana ƙirga ɗaya biyu a bayansu na 100, wallahi ba za a gansu ba. Amma idan aka raba ƙungiya, za zo suna cewa su suna kafaɗa da kafaɗa da wani wani, za su faɗa wani, za su taɓo wani, za su taɓo, saboda an riga farritta su ɗin nan. In ka raba sai ka samu shugabanci a can, amma in an haɗe kai wallahi ko lebura ma ba za a ɗauke ka ba, ko Amerika littafai da takalmi wallahi ba za ka zo ba. Shine kawai abin da ke faruwa. Allah ya saka muku da alkhairi Maulana, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai taɗi ba. Shawara ta ta biyu ita ce wannan maulidin daga wannan shekarar mai na gaba ya zama masu karanta shi manya baƙinmu guda biyu ne.
Sheikh Imam Muhammad Mustapha a dinga idan yana ƙasa, da Sheikh Muhammad Imam Muhammad Munir Koza. Ya zama za mu rinka haɗa waɗannan taurarin guda biyu, saboda gabana sai baɗa abun ala maimaita mana ne. To abun ala maimaita mana, ba mun ce duk sati ba ne, ba duk wata ba ne, ba duk a nan mu za mu ta yi in na sati satin ne da malam da zai ke magana da na wata watan duka aje, amma dai su so ɗaya na ala maimaita mana a shekara. Don Allah muna kawo wannan request ɗin, kuma za mu ci gaba da ba wannan malamai namu haƙuri da dauriya da don Allah su daure su rinka zuwa mana. Su ma masu shirya maulidin za mu ƙara ba da shawara, duk da mu ma 'yan kwamitin maulidin ne, eh, mu ma cikin 'yan kwamiti ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam zai amsa mana tambayoyi a kafin ya wuce zuwa masauki. A yi haƙuri, idan ya tashi kada ce dole dole sai an ta gaishe gaishen nan ko an kaza. Kowa ya ji abin da ya fi gaisuwa, wannan abin da ya daki zuciyarka na soyayyen nan da aka sama da hasken nan shine abin da ake nema. Tafiyan bayan Allah tafiya ne na ruhi, ba tafiya ne na jiki ba. Da tafiya ne na jiki da mun sha wahala, eh, da mu an yi ba mu. Amma sai manzo Allah ya ce suna nan a bayana masoyana, da yake abin a nan ne, yana ba da labarin irin waɗannan mutanen da suke irin wannan zama. Alhamdulillah. Saboda tafiyan ba na jiki ba ne, da na jiki ne da sabai kaɗai suka samu, da almajirin Shehu Tijjani kaɗai suka samu, almajirin Shehu Ibrahim kaɗai suka samu, amma sai zama su ma Shehu ma yana cewa wai da na farko da na ƙarshen ma dai duk madalla da su, duk dai kowa ma madalla da shi. To alhamdulillah, insha Allah za a karanta mana tambayoyi kafin kuma idan malam ya gama za fa a ci gaba da majalisi. Malamai na nan za su ɗora mana, za ku ji abubuwa da ƙarin fashin baƙi da wasu bayanai. Don Allah ba wai an ya tashi ya tafi shikenan za a tafi ba ne, akwai ci gaba da maulidi. Amma dai ko da an ga ya fita da wanda za su raka shi, to a ci gaba da zama don a abin nan. Akai makalla sai an zaɓa tambayoyin nan dai ko? Yawwa, to alhamdulillah, bismillah. Jazakumullahu khairan kafullah. Allah ya ƙara muku lafiya. Jazakumullahu khairan wa Allah shi. Ai malam, ni ba sai an samu ba.
Kirari insha Allah.
Na'am.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai janjani da muka yi. Janjani.
To na'am.
Daga cikin wani sabuwa da muka ambata a baya, na rage guda ɗaya sai daga ƙarshe. Shi ne babban burin shi ne shi. Babban burin da yake da shi.
Allahu akbar.
Amma insha Allah to zan faɗa, amma kafin mu kai ga tambayoyi, bari minti 2 ko 3 shi ɗaya daga cikin malaman wayannan yaran da ɗan kirari, sannan sun karanta tambayoyi domin tambayoyi a taƙaice ne.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Imam da imam da ‘yan uwana masoya annabi Muhammadu, ‘yan uwanku ne a cikin zafararwa da cajin batirin soyayyar annabi Muhammadu, kuma ɗan uwanku a cikin daɗaɗa kunnuwanku da ambaton abin ambato, shayabo sha kirari, wanda Allah yake ambato, mala'iku suke ambato, annabawa suke ambato, manzanni shi suke ambato, a Zabura shi ake ambato, a Taura shi ake ambato, a Injila shi ake ambato, a Qur'ani shi ake ambato, a kalmar shahada shi ake ambato, a kiran sallah shi ake ambato, a iqamar sallah shi ake ambato, a tayyar sallah shi ake ambato, a hudubar juma'a shi ake ambato, a hudubar idi shi ake ambato, a gurin ɗaurin aure shi ake ambato, a gurin raɗin suna shi ake ambato, kai a sallar jana'iza ma akwai ambaton annabi Muhammad. A kabari ma shi ake ambato, a filin kiyama shi za a yi ta ambato, a aljanna kuma shi ne abin ambaton wato sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Dan haka mu ba wani waye waye sai annabi Muhammad. Mutum tuni mun riga mun gama zaɓen mu kaf, in dai zaɓe ne mun zaɓe ka ya sayyidina Rasulullah. Kai muke so, kai muka zaɓa, kai ke da kujera ta dindindin, wato permanent seat a faɗin tarayyar majalisar birnin zuciyarmu. We like you, we need you, we love you truly, honestly, faithfully, sincerely, totally and completely.
Annabi kai ne our first level, Annabi kai ne our next level, Annabi kai ne our last level. Dan haka nake kirari da yabo double a gare ka matuƙar I'm capable. Kai ka fidda mu daga trouble, ka aje mu a hanya suitable, kai ka mai da duniya comfortable da ka same ta uncomfortable, kai ka mai da mutane reasonable da ka same su da unreasonable, kai ka mai da wasu responsible da suke a da irresponsible, kai ke da littafi unchangeable, ga hadisan ka babu rejectable, bisharar zuwan ka kuwa ya zo ma har a cikin Bible. Kai kake mai da possible impossible, kuma kai kake mai da impossible impossible. Kai ka so Annabi kawai ka zauna peaceful, rayuwarka ta zama successful, ka shiga aljanna. Akwai apple, ga dabino, inabi da pineapple, ga hurin ina available. Mai kin Annabi ko su ga mai cable dan ko a gurin Allah he is punishable, shiga wutarsa ko is unavoidable. Allah ka ƙara salatin ka uncountable ga annabin ka da ya rushe guwar mai ɗabi'un nan unbeatable, mai matsayi uncomparable, dan Amina da Abdullah Abul Fadima Zahara uku annabi Muhammad. Wani aiki sai manzan Allah. Kai in ban da shi wa Allah yake rara shi? Kai in ban da shi wa Allah yake kishi? Kai in ban da shi wa Allah yake tare mishi? Kai in ban da shi wa Allah yake kunya shi? Kai in ban da shi wa Allah yake sake sunan shi? Kai in ban da shi wa Allah yake aikowa a gaishe shi? To shi kadai Allah ya hada sunan shi da nasa, shi kadai ake mutuwa ya ce an fasa, shi kadai aka shawarta aka nemi izinin sa kafin a auren sa, shi kadai aka halatta auren fiye da huɗu a matansa, shi kadai ne ba auren matansa a bayansa. Amma ko kai waye, in ka saki mace ko ka mutu sai a aure ta, banda Annabi Muhammad. Shi kadai ne da zai kira ka kana sallah dole ka amsa ko sallar ka ta ɓaci. Shi kadai ne da zai aike ka cikin sallah sai ka je aiken ka dawo ka rasa daga inda ka tsaya, babu sakowa, babu abliya, babu abiya. Ka ji isasshe wanda in ya danno dukkan wani isasshe sai ya koma dameji. Ka ji tumbatsatse wanda in yana tsaye sai ka ce a tsaye kyau. Ka ji isasshe wanda in ransa ya ɓaci sai ka sannan ya ƙara kyau. Ka ji isasshe wanda in yana kwance sai ka ce wallahi Muhammadu Rasulullahi ka fi yawa kwance. In wa ku ga ku ji siffarsa ku ƙara gane irin kyawunsa. Shi fari ta jani a launinsa, baƙi wulutu ne gashinsa, walwali yake dole ka ƙyasa, mudawwarin ce fuskarsa, mailoci ne goshinsa, gashin girarsa irin tasa, dara-dara ne idanunsa, baƙin kirin farin fatnasa, dokar yake karan hancinsa, sumul sumul ne kumatunsa, mailoci ne bakinsa, sirara ne labbansa, akwai wushirya haƙoransa, walwali suke ko daga nesa, tana da daɗi muryarsa, mafi fasaha harshensa, sannan cikakke gemunsa, wuya yana da tsayi nasa, masu girma ne kafaɗinsa, mai ne kirjinsa, ciki ko shafaffe nasa, masu gwaɓi ne gaɓuɓansa, zara-zara ne yatsunsa, miƙaƙƙu ne ƙafafunsa, tilasta burge ka tafiyarsa, shi fa kamili ne a ƙirarsa, la sharika lahu ne a jirinsa, kosawa ake da agansa, ba a gajiya da kallonsa, da duwa yake kullun cansa, kaf babu mai kyau irin nasa, duka masu kyawu ya fi su, ya fi su, wallahi ya fi su Annabi Muhammad. Dan haka mu tsakaninmu da Annabi sai mu ce mun gode. Godiyar ta ma everyday, amma mu yi ta da harshen Fulfulde. Yacce Annabi ko hande ni ma Muhammadu Rasulullah.
Ka gani?
Allah.
Ya ga Fulatanci?
Sallallahu alaihi.
Ai da an yaba Annabi sai Fulatanci ya shigo. Ai da an yaba Annabi sai Fulatanci ya shigo. A diwani ma akwai shi. A Alburda ma akwai shi. Nace da an yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Fulatanci ya shigo. Kaga a diwani ma akwai shi, a Alburda ma akwai shi, kuma a kirarin malam ma akwai shi. To ina barbarci?
Wai su masu amsa sun ce sai daga baya.
To ai ta baya ta rago ai.
Na aka wakata duk da dai tambayoyin ba za su samu shiga duka ba dai, amma mun sami saboda yanayin lokaci. Ga guda ɗaya dai wanda ana yawan tambaya game da wannan abin, to insha Allah tun daga mun zo gaban shehi yanzu muna so a mana cikakken bayani. In ji wanda ya rubuta wannan wasiƙa takarda. Yace shin ya halatta a riƙa rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce na rantse da manzo Allah ko na rantse da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
A wannan da yawa malamai sun tafi akan cewa ba a yi. Man halafa fali halif billahi tabaraka wa ta'ala, haka hadisi ya faɗa.
Amma gaskiya al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana cikin malaman da suke ganin babu laifi idan an yi rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abinda wannan amsa ta mun daɗi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal irin waɗanda za su fi jin in an ce an rantse da manzon Allah su ga wani abu mai faɗi, to kuma za ka iske kaman sun ɗan fi good time da Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin sauran a'imma. So shi yana da fatawan cewa rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu laifi.
Wannan kuma yana cewa, akan wakan lawo, wai shi ya matsayin musulunci akan mining da ake yanzu, don wannan wai na
Ta fashe ne a kan crypto da ake.
To, in dai ta fashe, ga akawun nan mu dan sako mana.
Helicopter za a sai maka. In ta fashe, helicopter za a sai malam.
A gaskiya dangane da mining,
Eh wala.
ba wani dalili na shari'a da zai haramta mining. Sai dai akwai abu guda biyu. Akwai abu guda biyu. A hikima ta rayuwa, idan har mining zai sa a daina ayyuka na hannuwan da za su yi amfani su taimaki rayuwa, to kamar an koma zaman banza ne. Ita duniya ba kuɗi take so ba. Asalin abin da ya sanya aka ƙirƙiri kuɗi aka sa ciniki, saboda akwai abubuwan da ni ina buƙatar shi a wurinka, kai kana buƙatar shi a wurina. Sai aka sa kuɗi su zama kamar wani abu da zai iya sauwaƙe. Don misali, ni ina buƙatar masara, kai kana buƙatar tumatir. Ni da kai yanzu ƙila kana da masara, zan samu abin da nake buƙata a wurinka, amma la Allah ni ban da tumatir ɗin. To me zai sauwaka in samu wannan masarar a wurinka tunda ni ban da abin da zan baka mai exchange? Sai aka sa kuɗi. Idan ka yi gaba ka samu wani mai tumatir ɗin, ƙila shi kuma abin da kake da shi ba shi yake buƙata ba, to sai ka bashi kuɗi sai mai masa gurbi. Ban san ko an fahimta ba. Asalin kuɗi ba su ne muradi ba. A haɗu a ƙulla rayuwa tare, kai ka yi kaza, ni in yi kaza, ka amfana da ni, in amfana da kai. To idan mining zai zama kawai madaran kuɗi yake bayarwa, amma zai atsala waɗancan ayyukan da rayuwa take buƙata, to sai ya zamana in aka ce an koma kan shi, to an samu kuskure a rayuwa. Za ka iske yanzu misali, idan matashi ya gane idan ya je gona sai ya yi wata 3 yana wahala ya samu ribar 500,000. Shikenan sai a to ai a mining zai iya bugo ta yana ɗaki, da aka sai fasa zuwa gona, sai ya bugo 500,000 ko miliyan 1 a mining, amma bai yi noma ba. To da wannan miliyan 1 ɗin ta account da ya samu ta dala ta mining, da noman da zai, wanne al'umma suka buƙata? To don haka irin waɗannan abubuwan, idan mining zai kai ƙarshen shi, gayar shi za ta kai irin wannan, to ana iya yin magana akan shi ko a haramta ko na abu a saddi zari'a. Amma a asalin shi bai da wani haramci. Abu na biyu da nake so in ja hankali a kai, yanzu harkar mining ɗin, jiya jiyan nan Allah ya taimake ni na samu wannan ilimin, kamar dan an san za a mun tambaya yau. Jiyan nan ana fira da wasu masu mining, sun zo falo na za su yi mun aikin wuta. Sai ake fira, sai aka kawo maganan, wani ya tambaye ni ya ce, menene hukuncin cin kuɗin kare? To da ke na san dog ya fashe, sai na tambaye shi na ce, wanne karen? E, karen na zahiri ko na 'yan mining? Sai ce duka. To magana ta yi tafi, sai wani yana wurin sai ce, to ai har alade akwai. Na ce, da gaske akwai alade? Ya ce lalle akwai, an yi mage, an yi alade. Sai ce mun yayi abin da ya faru, su masu yin wannan, akwai wasu ƙasashen musulmi da suka ƙirƙiro wani mining mai tasbihi. Da haka su waɗancan su kuma sai abin ya dame su, duk wanda ba musulmi ba yin wannan mining mai tasbihin, su ma sai abin ya dame su, menene abin da musulmi ba sa so su ma su riƙa ƙirƙirar shi ana mining ɗin shi? Jiya ake wannan firan a falo na, sai na ce to idan akwai wannan, to ya kamata musulmi ko da zai yi mining ya kauce wa duk wasu coins da aka ƙirƙire su saboda a fusata musulmi, Ko saboda a cusa wa musulmi wani abu da a addinin shi ba daidai ba ne, musamman tun da abin ya koma competition. Ka je ka yi mining mai tasbihi, ko da zai baka kuɗi kaɗan, ka dai ɗaga kalmar musulunci. Ya fi ka je ka yi mining mai alade, ko mun kuɗin da zai baka, saboda aƙalla yanzu competition ne tsakanin masu alade da masu tauhidi. Don haka masu mining ya kamata, tunda akwai irin wannan competition ɗin, a mayar da hankali ba ga samun kuɗi kawai ba, a taimaki al'ummar musulmi da suka kawo mining na tasbihi fiye da masu mining na alade da kare. Amma a asalin kawai dan ka daddangwala, ka daddangwala, wannan an ce sunan shi alade, wancan an ce sunan shi kare, wannan ba shi ne matsala ba. Tunda abin ya koma competition ne, ya kamata a yi avoiding waɗancan coin ɗin, a dawo waɗannan coin ɗin, ko kuma waɗanda suke a tsakiya, su ba alade ba, ba tasbihi ba. Yau wato sai a yi. Amma dai ni ina gani a iya fahimta ta, ba wani abu da zai haramta mining, tunda wani salo ne na neman dukiya ta hanyar halattacciya, ba damfara ba, ba yaudara ba, ba yahoo ba, ba caca ba ko. To wannan shine. Dan shi mining ai duka dai far'i ne na cryptocurrency. Shi ko cryptocurrency duk malamai sun gama zuwa suna dawowa dai, yanzu sun fara yarda cewa ba haramun ba ne. Har waɗanda ma da suke ganin haramun ne sun fara yarda cewa ba haramun ba ne, kafin ma nan da shekara 10 ma amma manta da maganar matsalar halal ko haram, saboda ya riga ya zama kuɗi dole.
Na gaba yana cewa, a karamar kallon mun yarda da duk bayanan da malam ya yi game da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma malam, shin akwai makwarar soyayyar don gudun wuce gona da iri?
Al-Imam al-Busiri ya faɗa mana iyaka. Shehu Ibrahim ya faɗa mana iyaka. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce, "Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, fa qul fihi ma qad shi'ta la takhtashil kufra, ko litansib lahu ma shi'ta la takhtashil itra." Duk in dai ka kiyaye boda guda biyu. Boda ta farko, kar ka ce wa manzan Allah Allah ne shi, a'a, ka ce Abdullahi ne. A cikin ibadullahi kuma kar ka yarda akwai wani wanda ya kai manzan Allah, ka ce shine sayyidu ibadullahi. Waɗannan su ne bodoji biyu. Ya ce tsakanin wannan bodar da waccan, duk gudun da za ka yi ba za ka kura iyaka ba. To shi ne al-Imam al-Busiri da mai faɗa da amad da adhun nasara fi nabiyihim, wa hakum bima shi'ta madhan fihi wa takimi, wansib ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, wansib ila qadrihi ma shi'ta min izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rib anhu natiqun bi fami, law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmu hina yud'a daris ramami, lam yamtahinna bima ta'ayal wa qulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi, a'yal wara fahmu ma'anahu falaysa yura fil qurbi wal bu'd fihi ghayru munfahim. Da haka wannan su ne iyakoki. Karkace wa manzan Allah Allah, karkace wa manzan Allah ɗan Allah, shikenan. In dai ba nan ba, to al-Imam Yusuf Nabahani cewa wai masu cewa akwai guluwi da ittirai a cikin manzan Allah, ya ce kai ma yi duk guluwin da zaka yi, ba za ka isko iyakan manzan Allah ba, saboda ai guluwin naka ne kai. Dan haka naka kai, duk gudun guluwinka sai ka gaji da gudu, sai ka ga da ana awon tsawo ne, sai a ce ko idan sawu bai kawo ba, balle a ce ya wuce hula, idan sawu ma bai kawo ba. Ya ce kai ƙarshe ma cewa wai fa ainal gulu wal gulawa, ana magana annabi, kana magana wani guluwi, ina guluwi, ina ma mai guluwi? Ai in ka saka cikin manzo Allah suna zama babu ne. Da haka kawai kar ka ce masa Allah. Amma in dai baka ce masa Allah, abin da duk zaka faɗa ka faɗa, wallahi baka je iyaka ba, balle a ce ka wuce. Dan ita iyakar, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, ba shi da iyakan ma, balle mai faɗa ya ce ya faɗi ga iyakan har ya wuce. Wannan shine kawai.
Za mu taƙaita da wannan wata zama ta ƙarshe saboda shi kuma cewa ke ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma na saurari jawabin malam daga farko har ƙarshe, amma ban ji malam yana cewa a shiga ɗariƙa ba, ko me yasa?
Na'am. Na'am. To a shiga ɗariƙa, jama'a, a shiga ɗariƙa. Na ce ko? To salamu alaikum.
To alhamdulillah, ina ga saboda yanayin lokaci, tambayoyin da kenan. Kamar yadda muka saba, sai mu ce za mu samu tambaya ba aya ba ko.